Amfani sai ka yadda duk abin da ake bautawa ba Allah ba kafirci. Ina fata an gane. Fa fihi ma'ana qawlihi wa man yakfur bit taghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa. A cikin wannan din akwai ma'anar wanda ya kafirce wa dagutu ya imani da Allah, to ya riƙe igiya, igiya wacce take mai kwari. Don haka babu ta yanda za a yi a ce mutum guda ya yi imani da Allah, ya tsaya kai da fata wajen bautar Allah da baiwa Allah haƙƙinsa ta fuskar tauhidi, kuma a lokaci guda wannan musulunci da yake yi, wannan saƙo na Annabi Muhammad da ya riƙe, to kuma a lokaci guda ya riƙe wani saƙon da ya kishiyanci wannan. Ku gane? Na yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine ɗan aikin Allah wanda ya zo ya isar da saƙon Allah, abin da ya koyar da ni na kaɗaita Allah, kuma zan yi aiki da wannan. A lokaci guda kuma ina kallon masu yin wani addinin da ya kafirce wa na Annabi Muhammad ɗin ma, su ma addini suke. Kamar yadda aka samu wata sabuwar fitina a yanzu, musulmai ne wai suka yi ƙawance, suka yi wani me zan ce, suka yi wata yarjejeniya da su da waɗanda ba musulmai ba, suna kallon su a matsayin su ma yanzu addini suke yi, har suna ce musu ba komai, abinda kuke yi ɗin imani ne, fahimta ce. Kun gane? Yanzu ba a lokacin da ka ce abinda yake yi fahimta ce, imani ne, ba ka nuna ka yarda da wancan addinin ba, to kai kuma naka ya rushe. Ba zai yiwu ba a haɗa biyu. A haɗa biyu, ka yi imani da musulunci addinin Allah ne, kuma ka yi imani da wani addinin da ba musulunci ba, shi ma addinin Allah ne. Wallahi sai dai ka zaɓa, domin kishiyoyin juna ne. Abinda wannan ya tabbatar, shi wannan yake rushewa. Kun gane wannan maganar? Ma'ana abinda wannan addinin ya tabbatar, shi kuma wannan addinin ya zo ya yaƙi wannan abin ne. Kun gane? Ubangiji ta'ala yana cewa qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Kaji, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kaga wannan sura da take gajeriya, kana karanta ta ka rushe duk wani addini da ba musulunci ba. Ko kun gane? Ko kuwa zai yi in ce ni musulmi ne amma ba zan karanta qul huwallahu ba? Eh, bayan qul huwallahu ga waɗansu ayoyi daban-daban. An gane? Ubangiji ta'ala ya ce takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu haddan an da'u lirrahmani waladan wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakiza waladan in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abdan. Duka waɗannan ayoyin sai dai ka goge su daga Qur'ani. Ina fata an fahimta. To zai yi ku a ce kai musulmi ne amma baka yi imani da qul huwallahu ba, baka yi imani da duk ayar da ta korewa Allah ɗa ba a cikin Qur'ani. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasan, sai ka daina karanta ta, ko ka zo sallah ka tsallake. Zai yi ai musulunci a haka? Ba zai yiwu ba. To don haka dole ka yadda wani addini ka zaɓa. Musulunci kake, to wanda ba musulunci ba ƙarya ne. Wancan kake yi, ko ka faɗa ko baka faɗa ba, a gurinka musulunci ƙarya ne. Jama'a an fahimta? Amma ba a haɗawa biyu, ba zai haɗu ba. In ku a haɗa guda, a haɗa su a guri guda, to a haɗa garoshin wuta da ruwa a ƙwarya ɗaya kuma su zauna.
Dole wani zai kashe wani. Ina fata an fahimta. Wannan shine wannan gabar da muka karanta, anna ibadatallahi, kaji, la tahsulu illa bil kufr bit tagut. Bautar Allah ba za ta taɓa samuwa ba sai an kafirce wa duk wani abu da ake bautawa ba Allah ba. Kun gane? Saboda faɗin Ubangiji, faman yakfur bit tagut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Wannan shi. As-saminatu, na takwas, anna taguta amun fi kulli ma ubida min dunillah. Kalmar tagutu ɗin nan kalma ce fa wacce ta game duk wani abu da ake bautawa ba Allah ba, sunansa tagut, kuma wajibi ne ka kafirce masa. Ina fata an gane. Ko menene ake bautawa ba Allah ba, to wajibi ne ka kafirce masa, ka yadda bauta ana yin ta kaɗai ne zuwa ga Allah. Ina fata an gane. At-tasi'atu, abu na tara, ya ce izamu sha'anis salasi ayat al-muhkamati fi suratul an'am. Girman sha'anin ayoyi guda uku waɗanda suke muhkamat, waɗanda suka zo a cikin suratul an'am, inda salaf, a wajen magabata, girman sha'aninsu ba kaɗan ba ne, suna ba da cikakkiyar inaya a kansu. Shine su ne waɗanda muka karanta tun daga qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum har zuwa ƙarshen aya ɗin, har zuwa ƙarshen surori, ayoyi uku kai. An gane? Awwaluha.